Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan maƙasid na aikin haji, wato manufar da ta sa ake aikin haji guda 15, kuma muka biyar da wasu siffofi da wasu halaye da wasu ɗabi'u da ake so mutum ya siffatu da su. Yau za mu waiwaya ga wani abu da aka fitar da rahoto a wannan mako, shine na yawan kashe-kashe da ake samu da zubar da jini da ta'addanci da sunaye daban-daban. Shine za mu nazari a kai, wanda da can gaskiya ba al'adarmu ba ce, ba ɗabi'armu ba ce, ba kuma koyarwarmu ba ce. An san mu da zaman lafiya da son zaman lafiya, an san mu da alkhairi, an san mu da maraba da baƙi, an san mu da kuma yakana da kunya. Wasu lokacin ma an san mu da kau da kai daga abubuwa daban-daban da suke faruwa, ko da ku akwai haƙoƙinmu a ciki. Amma sakamakon abubuwa da dama wanda za mu yi nazari a kansu, wanda ni ina kallon su ta ɓangarori guda biyar, sun taɓarɓarantar mana da al'amura kuma sun kawo sauƙin aikin ta'addanci da kuma ayyuka na zubar da jini da suke ta faruwa tun ana samu a ƙungiyance, yanzu kuma ana samu a ɗaiɗaiku. Mun san yadda addininmu na Musulunci ya yi tir da Allah wadai a kan ta'addanci, ya kuma yi tir da Allah wadai a kan zubar da jini, kuma ya ɗauki mataki tsatsaura a kan waɗanda suke yin ta'addanci, suke zubar da jinin jama'a ba tare da haƙƙi ba, kuma ya fitar da dokoki masu tsauri waɗanda za su tsare rayukan jama'a, su tsare mutuncin jama'a, su tsare dukiyar jama'a. Ko bai yi sassauci ba, ko bai ɗaga ƙafa ba akan duk wanda aka kama shi da laifin ta'addanci na zubar da jinin jama'a da kuma wato barazana ga rayukan jama'a ta kowane hali, ta kowace ɗabi'a, ta kowane yanayi. To wannan yanayi a karantarwar mu ta addini da karantarwar mu ta al'adunmu masu kyau, duka abu ne da aka yi tir da shi. Amma kuma kullum gashi a cikinmu ayyukan ta'addanci da zubar da jini da rashin tausayi da rashin imani sai ƙaruwa suke yi da fuskoki daban-daban da sunaye daban-daban da kuma manufa daban-daban. Can ba mu daɗe da fita ba daga rigingimu na 'yan tatsine wanda an yi a Kano, an yi a Gombe, an yi a Maiduguri, an yi a Adamawa, an yi a wasu yankuna daban-daban a Najeriya, wanda aka zubar da jinin jama'a. Mu namu na nan Kano da muka gani yau shekara 45 a kan idonmu aka yi wannan abu, mun ga irin ruwan wuta da aka yi da irin ɗan adam ɗin da aka kashe a wannan lokaci da aka yi Maitatsine a Kano. To bayan wannan abu ya lafa, sai kuma ga Boko Haram ta fito. Shi ma sakamakon haka an kashe dubunnan rayuka, an zubar da jinanan mutane, an kuma yi abubuwa daban-daban da suna daban-daban, ko da sunan Boko Haram ko kuma da sunan kare mutane daga Boko Haram. Shi ma an samu wannan wato zubar da jinin. Ana nan ana nan kuma sai ga masu garkuwa da mutane su ma sun bayyana, su ma sun shiga kashe mutane, sun shiga garkuwa da mutane. Tun ana garkuwa da mutane a karɓi kuɗi, aka zo ma aka koma kan mai uwa da wabi, ake kashe mutane, ake zubar da jini, ake lahanta mutane, ake kassara mutane, ake zubar da jinin mutane. Shi ma wannan abu ba mu fita daga cikinsa ba. Kuma dama can ga rigingimu na daba wanda shi ma yake faruwa a cikin gari, kusan garuruwan nan namu na arewa da ba za ka je ka tarar da babu inda ba 'yan daba. Ana ba su sunaye daban-daban, wani gurin 'yan shara, wani gurin 'yan kalare, wani gurin 'yan bola, wani gurin 'yan kaza, wani gurin 'yan kaza. Duk kowace jiha da irin nata musifar na matasanmu da muka bar su ba ilimi, ba karatu, ba sana'a, ba tarbiyya, suke ɗaukan makamai Suna tara hanya, wanda wasu 'yan siyasa marasa imani, marasa tausayi, marasa kishi suke ba wa waɗannan yara ƙwaya domin su yi musu kamfen, domin su sa su a cikin tim ɗinsu na kamfen, suna tsare su, suna kare su. Su sun kai 'ya'yansu makaranta, amma sun ɗebo 'ya'yan jama'a sun ba su ƙwaya, sun ba su makamai, kowa da nasa mabiyan. In an haɗu sai an yi karfiya, sai an zubar da jini. To wannan shi ma shine wato ɓangare na huɗu kenan na yadda ake ta zubar da jini. Ɓangare na biyar kuma shine kurakurai da ake cewa gwamnati ta yi wajen jefa bama-bamai kan jama'a ko kan talakawa ko kan masu taro ko kan masu biki ko masu wa'azi ko masu taro, tsawon da sunan addini ko da sunan siyasa, ko kuma je kawai afka wani ƙauye a ce kuskure aka yi, ana ta sakin bama-bamai akan jama'a, wanda shi ma alƙaluma sun nuna a irin wannan kurakurai an kashe dubunnan mutane sakamakon abin da ake kira kuskuren jefa makami akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. To sai kuma ga wani abu shi kuma ya shigo wanda aka yi rahoto kwanan nan, shine samun kisa can da can da suna daban-daban, wanda kuma shi ma ya fara zama barazana, ya fara yin yawa, wanda a wannan sati wato gidan rediyo na BBC sun shirya wani rahoto wanda suka kawo su manyan misalai guda bakwai na irin wato kashe-kashe da zubar da jini da ya faru a wasu sassa na wato arewacin wannan ƙasa, waɗanda kuma suka zama kowanne kisan daga ciki kalle shi za ka ga akwai nazari da ya kamata a yi tsakanin masana halayyar ɗan adam da masana addini da masana zamantakewa da kuma masana na dukkan ɓangarori da ya shafi halayyar ɗan adam da zamantakewarsa, domin gano yadda za a kawo daƙile wannan abubuwa na zubar da jini da ya yi da yawa. Daga ciki an samu a wasu jihohi kamar yadda aka bayyana, ciki akwai jihar Kano, akwai jihar Bauchi, akwai jihar Jigawa, wanda aka samu zubatar jina ne, musamman dai na wanda ya fi kiɗima mutane shine na wata amarya da ta yanka angonta. A jama'ar unguwar Farawa a birnin Kano sun wayi gari cikin gigita da tashin hankali bisa ɓillowar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar yadda 'yan sanda suka rawaito. Matasan unguwar da sun tunzura, inda suka yi gungu-gungu da safiyar ranar Talata 6 ga watan Mayu, suna juyayin abin da ya faru kafin zuwan 'yan sanda, wanda suka tabbatar da lamarin bai daɗe ba tare da ya ƙazance ba. Wanda waɗannan ango da amarya an ɗaura aurensu a ranar Lahadi 27 ga watan Afrilu, wato 2025, kamar yadda bayanai suka ce, tsakanin marigayin Alhaji Salisu Idris Ɗan Larai, wanda aka fi sani da Malam, ɗan shekara 30, da kuma amaryarsa Saudat Jibrin Adam mai shekaru 18, wanda kuma a gidajen rediyo suka ba da rahotanni cewa an samu rahoto cewa makwabta ne suka jiyo hayaniya da suka kutsa kai cikin gidan domin su kai ɗauki. An garzaya da Salisu asibiti, daga bisani likitoci suka tabbatar cewa angon ya riga mu gidan gaskiya. To wannan shine wato kisa na farko daga cikin waɗanda suka ba da rahoton nan guda bakwai wanda ya faru a daidai wannan lokaci. To haka nan dai a Kano ɗin da 'yan sanda sun kuma ba da rahoton kashe wani magidanci ɗan shekara 30 mai suna Shehu Muhammad a unguwar Ɗanbare da ke cikin wato Kano. Ya magana da yawun 'yan sanda lokacin shi ma SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ya ce mutum biyu ake zargi da aukawa gidan mutumin cikin daren Talata, inda suka far masa da sara da adda. Kuma an kama matashi da ake zargi da hannu, Aliyu Umar, ɗan shekaru 20, kuma an gano makamin da aka yi amfani da shi wajen aikata kisa. Wanda kuma jaridu su ma sun bayyana wannan ta'addanci na biyu, wanda har makamin da aka yi amfani da shi an zo da shi. Sannan na uku shine a ƙasar Gwaram, a ranar Litinin 5 ga watan Mayun, 'yan sanda a jihar Jigawa sun ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekara 20 mai suna Muhammad Salisu, bayan an zarge shi da farwa mahaifinsa da adda, wanda shi kuma wanda mahaifinsa ya kashe. Wata sanarwa da SP Lawan Shisu Adam ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa cikin yankin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram. A cewa Malam Salisu Abubakar, wani likitoci a wani asibiti ke Birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya a magidanci mai shekara 57, kuma ya ji raunuka a kafaɗa da wuyansa sannan da ƙirji.
To shi ma 'yan sanda sun ce an tura wannan shashin binciken manyan laifuffuka na rundunar 'yan sanda da ke Dutse don ci gaba da bin diddigi. Da zarar kuma an kammala bincike, za a gurfanar da wanda ake zargi a kotu. Sai kuma kashe tsohon shugaban ƙaramar hukuma, wanda ranar Juma'a 20 ga watan Mayu, 2 ga watan Mayu, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa na ganganci ne kan wani tsohon shugaban ƙaramar hukuma, Malam Isa Muhammad Wabi, mai shekaru 66. Ta ce harin da na da alaƙa da gungun wasu matasa da suka aukawa dattijon kuma suka yi masa jina-jina a unguwar Fadaman Mada a cikin birnin Bauchi. A cewar 'yan sanda, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi abokan Abdul Gafar Isa Muhammad ne, matashi mai shekaru 22 kuma ɗan marigayin. Ta ƙara cewa cikin tsakar dare ne wani Ahmad Abdulkadir, wanda aka sani da suna Abba, da Faruk Malami ko Ajebu suka kutsa kai cikin gidan da misalin ƙarfe 3n dare, sannan suka ƙulla kashe Isa Wabi, wanda ya ji raunuka a wuyansa. 'Yan sanda suka ce daga baya cikin waɗanda ake zargi mai suna Ajebo shi ma ya yi raunuka mai yiwuwa saboda ramuwar gayyar da wani da ya fusata, kafin daga bisani likitoci suka tabbatar da cikawarsa. In ce sun yi wa Abdulgafar Isa tambayoyi kuma yana ba da haɗin kai da mahimman bayanai, wanda a ciki an nuna wata ƙatuwar guduma wanda an yi amfani da ita wajen yin wannan kisan kai. Sannan amarya ta rasu a hannun ango. Shi kuma a ranar shi ma Asabar 26 ga watan Afrilu, wata amarya ta gamu da ajalinta bayan angonta ya tursasa mata mu'amala aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, in ji 'yan sanda. Bayanan sun ce angon ya gayyaci abokansa uku, Nura Basiru da Muttaka Lawan da kuma Hamisu Musa, dukkaninsu 'yan shekaru 20, zuwa gidansa su je su riƙe masa amarya don ya biya buƙatarsa ta aure. Binciken 'yan sanda ya nuna cewa ango ya shiga damuwa bayan shafa mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yarda da shi. Mai magana da yawun 'yan sandan Jigawa, SP Shisu Lawal Adam, ya faɗa BBC cewa wanda suka rirriƙe ta ɗin to sun ba da bayanin akai da aka riƙe ta da kuma yadda abubuwan da suka faru har ta kai ga mutuwa ita wannan amarya. Kun ji kuma shi wannan nau'in kisa. Sai ba ta kanin da aka buga wa taɓarya. Duk dai a cikin wannan mako a jihar Jigawa, ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi ɗan shekara 25 mai suna Buhari Sule bisa zargin kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sale bayan ya mangare ta da taɓarya. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sanda SP Shisu Lawan Adam ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma bugawa Hauwa Alkasim, 'yar makwabcinsu, taɓarya inda ta samu raunuka. Shi ma wani lafarin da ya faru ne ranar Laraba a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun, amma 'yan sanda sun ƙara da cewa ana kyautata zaton wanda ake zargin yana da taɓin hankali. Sai matashiya da ta mutu wajen zubar da ciki. A ranar Alhamis ɗin nan dai 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku 'yan garin Misau bisa zargin haɗa bakin kwartanci da sanadin barin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwa mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Ahmad Muhammad Wakili, ya yi zargin cewa biyu a cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18, suka sadu da ita a karo da dama, labarin ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga ne, in ji 'yan sanda, sai suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekara 35, inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun allura domin zubar da ciki da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar, sai matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka rankaya da ita zuwa asibiti. Daga bisani likita suka tabbatar cewa ta rasu. Waɗannan su ne mugayen labarurruka akan kisan kai da suka faru a cikin wannan sati, wanda dukkaninsu abin tsoro ne. Yana nuna mana wannan al'ummar tamu tana buƙata a yi mata saitin hamma, a yi mata saitin tunani, a yi mata saitin hankali, a yi mata saitin tarbiyya, a yi mata saitin sanin ya kamata da kuma yin abin da ya dace. Kamar yadda ya faɗa, addinin Musulunci baya ɗaga ƙafa ko baya sassauta ko baya saurarawa ko baya yarda da ba wa mutane dama su dinga kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa, wannan shine kaso na shida. Tun abin yana zama a matsayin ƙungiya, a matsayin da sunan addini, da sunan siyasa, da sunan ƙabilanci, kuma gashi yanzu ya koma abu na ɗaiɗaiku.
Banda kuma na daba, a ce wancan an caka masa wuƙa an ƙwace masa waya, wancan an caka mata, wancan an yanke masa hannu, wancan an sare shi, wancan an kai farmaki. Wannan kusan shi ma yana nema ya zama ruwan dare. To wace hanya za mu bi mu ga mun shawo, mun kawar ko mun rage ko mun taka birki wa wannan matsala da ta yawa ta zubar da jini da ta'addanci da kisan kai da kuma wato nuna halaye na rashin imani da suke ta faruwa a cikin wannan jama'a tamu? To dole ne sai mun ɗau mataki na gaggawa, kuma wannan mataki yana buƙatar saka hannun ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko su ne su kansu gwamnati. Wato daga cikin abin da a mahanga ta musulunci, dan da ita zan yi magana, ita na sani, Allah ta'ala ce: "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." A cikin ƙisasi, wato ɗaukan fansa, kashe wanda ya kashe, akwai rayuwa. Wato ba za a samu cikakkiyar rayuwa ba sai wanda ya kashe shi ma an kashe shi. Idan aka tabbatar mutane sun yi kisan kai da ganganci, akwai matakai guda uku da shari'ar musulunci ta bayar domin warware matsalar kisan kai na ganganci. Bayan ta yi tsoratarwa, ta yi jan hankali, ta nuna irin bala'i da musifa da za ta faɗa mutumin da yake kashe mutane da ganganci. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wanda duk ya kisan kai da gangan, ya kashe mutum da gangan, ka ɗauki makami, taɓarya ko sanda, ko ka ɗauki gatari ko gariyo ko matsefata ko bindiga ko wani abu da ake yin kisa da shi, ko ka hankaɗo mutum daga sama, ko ka shayar da shi guba, ko ka tura shi gaban mota ta taka shi, ko ka turo shi daga sama ya mutu, ko ka shayar da shi guba, ko ka je ka ba da shaida da ta ƙarya a kansa da za ta bayi zuwa ga kashe shi, da sauran irin dai duk abu da ake ganin kisa ne na ganganci. To Allah ta'ala ya ce wanda ya kisan ganganci, Allah ta'ala ya tanada masa manya-manyan bala'o'i guda huɗu, wanda kowane ɗaya ya ishe shi bala'i. Na farko, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya ce muta'ammidan, saboda kisan kai a musulunci kala uku ne. Akwai qatalul amdi, shine kisan da aka yi shi da gangan. Akwai shibhu amd, wanda aka yi mai kama da ganganci, ba a yi niyyar kisa ba amma an yi ganganci a cikin aikin. Sannan kuma akwai kisan qatalul khata'i, qatalul khata'i, wato kisa bisa kuskure, ba a yi niyyar yin kisa ba, sannan ko ba a yi aiki don a yi kisa ba. Da aikin da niyyar duk babu maganar kisa a ciki, sai kuma kisan ya zo. Waɗannan kashe-kashen kowanne an faɗi yadda shari'a ta ce a yi shi. Wanda ya kisan kai da ganganci, man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Kai ko ka san cewa ba a ma ga wani laifi da Allah ya taro masa wato bala'o'i, aka ɗora uƙubobi da yawa wato a kansa ba kamar kisan kai da ganganci. Wa man mu'mina muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu, kaga aka ce sakamakonsa jahannam. To ka san ko jahannama da ita ce sakamakon farko na wanda ya kisan kai da gangan? Fa jaza'uhu jahannam. In baka san jahannama ba, ka buɗe Alqur'ani cikin Suratu Naba: inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Wannan shine jahannama, shine ta'arifin jahannama. In baka san jahannama ba, to inna jahannama kanat mirsada, ita ce matattara, madakata, wato ta dukkan wani azzalimi, wani macuci, wani mai ɗagawa. Litaghina ma'aba, makoma ce ta masu ɗagawa. Labithina fi ahqabin, za zauna a cikin ta hukubi hukubi, shekara bayan shekaru, shekara bayan shekaru za a dinga musu. La yadhuquna fiha bardan, duk wani abu mai sanyi ba za su ɗanɗana shi ba, wala sharaba, ko abin sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gassaƙa, da kuma ruwan gyambo, ruwan ciwo, ruwan sirkami. Jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da irin aikin da suka yi. To wannan shine sakamakon farko da wanda ya kisan kai da ganganci. Za mu khalidan fiha, sannan zai dawwama a jahannama in ya halatta kisan kan, ko kuma ya kashe mumini saboda imaninsa.
In ka kashe mutum saboda rigimar gona ko rigimar abinci ko wani abu, ba dan ya yi imani da Allah da manzansa ba. Wanda ya kashe mutum saboda ya yi imani da Allah da manzansa, kaga kenan maƙiyin Allah ne da manzansa, maƙiyin musulunci ne. Da wanda ya halasta zubar da jinin musulmi, wannan za su dawama. Ragowan kuwa tsoratar da su ake, ana musu barazana. Wa ghadiballahu alaihi, sannan Allah ya fushi da shi. Ka san ko fushin Allah, aka ce Allah ya yi fushi da mutum, wannan mutum ya riga ya shiga uku. Dan fushin Allah ya hau kan mutum, to ya nuna kenan babu wani abu da zai masa kyau a duniya, babu wani abu da zai masa kyau a lahira. Wala anahu, kuma Allah ya tsine masa. Yau ko tsohonka ya tsine maka, ko babanka aka ce ya tsine maka, ko babanka, ko malaminka, ko shugabanka, ko mai gidanka ya tsine maka, to wannan tsinuwar musifa ce inda haƙƙinka, balle kuma a ce wato Allah ne ya tsine maka da kansa. Kaga mutum ba zai albarka ba, an kore shi daga rahama, an nisanta shi daga rahama, an nisanta shi daga afuwa, an nisanta shi daga jin kai, ya shiga bala'i, ya shiga tashin hankali, ya shiga uku, ya lalace. Man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut, ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wa a'adda lahu azaban azima. Bayan jahannaman can da fushi da kuma la'ana, kuma Allah masa wani tanadin azaba mai girma. To wannan kaga ta ɓangaren uquba kenan, wato tsakaninsa da Allah. Tsakaninsa da kuma dangin wanda aka kashe, su kuma an ba su dama guda uku. Faqad ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Dan an tabbatar da shaidu cewa mutum ya kisan kai, to za a ba da dama shi ma a kashe shi, ko kuma a yi masa afuwa in sun ga za su yi masa afuwa, ko ta maslaha ta yi masa afuwa, za su iya masa afuwa, ko sun ga ko ta maslaha ta karɓar diya, za su iya karɓar diya. Kenan an yi kisan ganganci ana da dama guda uku. Dama farko, a kashe wanda ya kashe. Dama ta biyu, a yi masa afuwa bisa wasu sharuɗa da wasu dalilai. Dama ta uku, a ba da diya duka ko shashin diya in an ga akwai maslaha karɓar diya ɗin. Wannan kowane ɗaya daga cikin ukun nan zai iya sa mutum ya tsawatu, ya tsoratu, ya kuma dakata, ya kuma ji tsoron ɗaukan wato doka a hannunsa na yin kisan kai. Amma yanzu NCC condemn, waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, suna nan dankare a cikin kurkuku, ba a sa hannu a kashe su, ba kuma a ɗaukan mataki duka waɗannan da shari'a ta faɗa. Saboda haka cinkoson mutane suna ga ai za su daɗe a kurkuku ne, wani lokaci ya zo kawai a ce an musu afuwa an sake su, ko an manta an sake su. Shi yasa wani yake ganin bari ma ya ci gaba da yin kisa. Amma da za a ce da an gano mutum ya yi kisan kai, an bi ka'idodi, an bi shari'a, an tabbatar ya yi, a zo a harbe shi ko a rataye shi ko a kashe shi da wakilcin ma waɗanda aka kisan, su ma su gani hankalinsu ya kwanta cewa an kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. To duk wanda ya ji labari ya daina ganin wani saboda ya kashe wani, to mutane za su tsawatu, sun san cewa doka yadda ka kashe shi ya tafi lahira, kai ma za a kashe ka ka tafi lahira, ku haɗu a can Allah ya muku shari'a irin ta lahira. Wasu suna ga cewa hukuncin da aka wa wanda ya mutu zai iya zama kankanin zunubi a gare shi, ko a'a, kawai an tura shi kotu ne ta lahira domin ya je gaban Allah a sake musu sabuwar shari'a shi da wanda ya kashe. To kaga wannan wato zai tsawatar da mutane. Idan kuma kisan nan mai kama da ganganci ne, shi ma akwai doka da aka tanada mai tsanani. Wannan doka tana iya kaiwa ga a wato ainihin karɓi diya mughallaza, a tsananta wajen karɓar diya. Idan ana karɓar raƙumi 100, to shi nasa za a karɓi ɗarin, amma masu 'ya'ya a ciki da manya-manya da kuma waɗanda suke wato mata masu tsada, wanda zai zama kusan ninki biyu ne ko ninki uku ma na irin wato irin mutanen da ko irin raƙumin da aka karɓa. Idan wannan kisa na kuskure ne, to shi ma ana iya ɗaukan mataki na cewa a biya diya. Idan masu raƙuma ne, a ce su ba da raƙuma guda 100, a karɓo raƙuma guda 100 a hannunsu a ba wa iyalan wanda aka kashe. Idan masu shanu ne, a ce su ba da shanu guda 200. Idan masu rago ne da awaki da tumaki, a ce su ba da guda 2,000. Idan kuma masu wato kiwon masu dinare ne, a ce su ba da dinare 1,000. Idan masu azurfa ne, a ce su ba da azurfa 12,000. Idan masu ɗinka rigunan isa ne na asin da asin, a ce su ba da set 1,000. Idan kuma masu wato kuɗi ne irin na Najeriya, a ce su ba da miliyan 200, kuma a ba su shekara 3 su haɗo kuɗin, kowa a cikin danginsa a yanka masa abin da zai biya. Sannan duk da haka kuma sai ya azumi kuma guda 60. Wannan fa in an yi kisan ne bisa kuskure, shi da wannan hukuncin zai zo. Yanzu dan Allah ana ɗabbaka wannan hukuncin akan wanda ya kisan kuskure da wanda ya kisan ganganci da wanda ya kama da mai ganganci, to kana nan zaka ga kisan ya ragu, kuma za ga kashe-kashen sun ragu. Mutane dole za su shiga Taitayinsu, kuma za a samu sauƙi saboda addinin Musulunci ya magana akan hatsarin kisa. Muka duba ayoyi, la taqtulu nafsan lati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe rai sai bisa haƙƙi. Haƙƙin nan kuma a shari'a guda huɗu ne. Wanda ya kisa aka tabbatar ya kisa, a kashe shi. Wanda ya zina yana da aure aka kama shi da shaidu ko da yardarsa ya faɗa da bakinsa, shi ba a kashe shi. Wanda ya ridda ya ba addini, shi ba a kashe shi. Haka wanda kuma shi ma ya zama wato ya yi yana sihiri ko tsafi ko wasu dokoki da yake taka a kai, shi ma ana iya kaiwa ga a kashe mutum. Waɗannan su ne hukunce-hukuncen da Musulunci ya tanada akan kisa. Za mu ci gaba da za mu buɗe layi domin mu saurari jama'a akan wannan abin takaici da ke faruwa a cikin jama'anmu, kamar yadda muka kasa shi kashi kusan shida, kuma kowanne daga cikin waɗannan ya faru, wani yana faruwa, wani ma yana shirin sake faruwa, da buɗe ƙofa da aka yi na ɓatanci da cin mutunci da shirgi da ƙarya da zamba ta dukiya da zamba ta mutunci da ake yi a social media, wanda shi ma ana ɗaukan mataki. Shi sa muke goyon bayan matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na hana yin program ɗin siyasa live, wanda dama live kaga ba control kenan, kowa zai faɗa abin da ya ga dama. Wannan kuma dokar ba ta shafi kowa da kowa ne, duk kowane ɗan jam'iyya ya shiga ciki, cewa a daina barin mutane suna yin live program, wanda wannan yakan jawo mutum ya zo ya zazzagi wannan, ya zo ya zagi shugabannin wannan jam'iyya, shi ma wannan ya zuciya ya zo ya rama da sauransu. Kuma muna son wannan doka ta tafi hakan malamai ma, malamai irin waɗanda suke wa'azi, suke cin mutunci, suke kama suna, suke zagi, suke aibata, suke kama sunayen wasu manyan malamai waɗanda ba sa ƙungiyarsu ko ba sa ra'ayinsu ko ba sa fahimta su, zazzage su, ci mutuncinsu. Su ma waɗannan ya kamata a taka musu birki, domin duk sanda kake ganin baban wani bai da daraja za ka zage shi, to kai ma kuma ka ba da dama a zagi naka baban. Kuma dama Allah ya koya mana tarbiyya, Alƙur'ani ya ce wala tasubbu allazina yad'una min duna fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Kar ku zagi waɗanda suke bauta wani Allah sai su rama akan Allah. In kai kana ganin daraja da kuma kima da kuma girma da ƙauna da kake wa Allah, to bai kamata ka je ka zagi wani da yake bauta wani Allah ba, don ka zage shi ka ba shi dama ne ya rama zagin Allah.
Mun da hankali ko ɗazu muka gani a labarai cewa a nan Kano wani ya kashe matarsa, mata ta kashe mijinta.
Eh, to shine abin takaici. Me shawarar ka? To ya za a kawo ƙarshen wannan?
Shawara ta ita ce, idan za ka yi aure ka tabbatar da cewa tana son ka.
To kai a zaton ka ba ta son sa ne ya jawo ta kashe shi?
Wallahi malam, muna ganin kamar
To ai an samu wanda suka yi auren soyayya wanda ta kashe shi a Abuja nan, ba auren soyayya aka yi ba kuma gashi ta kashe shi. Ko baka san wannan auren ba wanda aka yi na ko ina aka yi shi ne, wanda aka je ɗin nan ta kashe shi, amarya ta kashe angon, har alkali yanke mata hukuncin kisa. Ai auren soyayya ne.
Shi ma auren soyayya ne.
To shine a na soyayya an yi kisan kai, a na ƙiyayya an yi kisan kai, to ya za a yi kenan?
Subhanallah.
Shine fa.
To kiran da za mu yi ga hukumomi su sa ido, kuma makwabta da abokan arziki su sa ido akan haka.
To insha Allah. Baka ganin kallon fina-finai waɗanda ake nuna kisan kai a ciki, ko na India ko na America ko na China ko na Nigerian film ko kuma na drama na Hausa, baka ga suna taimakawa wajen nunawa wanda wasu ke koya daga ciki?
Gaskiya nan ma tsakani da Allah barazana ce malam ga al'umma.
To kai shawarar ka a daina kallon su ko a rage kallo ko a yi doka akan an daina kallon duk wani fim?
Gaskiya ko da za a yi kallo malam, a daina kallon irin wa'annan fina-finan da za su sa wa'annan abubuwan.
To ya yi kyau, Babakar Aleda, mun gode.
Yawwa, ai akwai Allah ya jagora.
To amin amin. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Alhamdulillah, haka makalla kuna tare da Hussein Abdulrahman mai citta daga garin Potiskum a jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Husaini wa? Abubakar.
Alhamdulillah. Ya malam, tambaya na misali wanda zai je aikin haji.
A tsaya tukunna, Abubakar.
Tafiya daga Fara shiri ne daga Ko kuma dole sai ya sauka a birnin Jidda ne zai fara shiri a matsayin sana'a?
Kana ji? Kana ji, Husaini? Husaini, kana ji na?
Ina jin.
Muna magana ne akan abubuwan da suke kawo kashe-kashe da zubar da jini da ake yawan yi. Ango ya kashe amarya, amarya ta kashe ango, mutum ya kashe babansa, wani ya kashe babarsa, wasu sun kashe maƙotansu, wasu sun je sun danne wa ango amarya, an sadu da ita ta mutu. Ya za a kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe?
Eh to, gaskiya muna kira ga iyaye, musamman iyaye mata da mata.
Kai kana kira ga iyaye ko?
Shi kansa ya kamata a aure da yarinya yi bincike a kan shi ba shi kansa ya kamata yi bincike akan yarinya kafin ya aure.
Ya bincike akan halayenta ko?
Iyaye mata ya kamata su yi bincike kafin ya da wasu duba da yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wannan matsalolin, misali a ce yarinya ba ta na rashin cinye yana kawo gaskiya.
To ai an yi na soyayya ma, kai tsaya tukunna, tsaya, tsaya Husaini.
Na'am.
An yi na soyayya ma kuma an yi kisan kai ai.
Eh to, haka ne kuma gaskiya a kan
To shine, to ai shine muke ganin in ka ce auren kiyayya ne sa wannan ta kashe shi, ga wata can an sha biki an yi. Ni na ga a dinga duba ƙwaƙwalwa ne ma watakila ko. Dan na ga wasu gaskiya suna shaye-shaye, akwai ƙwaya, akwai zukawa, akwai busa, akwai hurawa. Ya kamata a dinga gwajin ƙwaƙwalwa gaskiya, mu sa cikin wannan ka'idodin. Halo? Halo? Da wa muke? Halo? Halo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Mustapha Abdurrahman.
Mujtaba Abu Abdurrahman daga ina?
Daga nan Kano, karamar hukumar Karaye.
To ka sa abin da muke tattauna shine yawan kashe-kashe da yayi yawa, wani ya kashe babansa, wani ya kashe babarsa, wani miji ya kashe mata, wata mata ta kashe miji.
Dai ina ta saurara a
To ya za a yi a kawo ƙarshen wannan abin?
To, magana gaskiya daga laifin iyaye da kuma su mazajen da za su yi aure. Ya kamata a ce idan yarinya ba ta son ka, to kawai ka haƙura.
To ai wani tana son sa, tsaya ka ji Malam Mujtaba, an samu wanda take so din kuma aka yi auren ta yanka shi.
Subhanallah.
Ya za a kenan? Ai ba ƙiyayya ce, an samu na soyayyan shi ma an yi kisan kan, an samu na ƙiyayya an yi kisan kai, to ya za a wada abu?
Gaskiya ne.
Kuma an samu na ƙiyayya an zauna lafiya, an samu na soyayya shi.
Suka tilasta, to sai yarinya ta nuna kamar ta yadda ta amince. Daga baya bayan an yi aure kuma dama a zuciya ta ba so take.
Kai a zatanka abin da ya sa ta kashe shi saboda ba ta son sa ne.
Eh, gaskiya ne.
So da haka in kana zata in dai an yi soyayya ba za a yi kisa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Kana ga in dai mace ta auri mace tana son sa ba za ta kashe shi ba.
Gaskiya ba za ta kashe shi
To an samu wata tana son ta har ta yi masa wasiƙun soyayya kuma a ƙarshe ta kashe shi.
Subhanallah. Kaga babu soyayya kenan.
Ka koma dai kan soyayyar.
Gaskiya ne.
Kana ga shaye-shaye baya ciki, tunda wata ko tana son mutum yan shaye-shaye ko tsananin kishi.
Gaskiya duk wannan yana faruwa.
Yawwa, kaga ba soyayya kaɗai ba, ko wanda tana son nasa aka yi auren sai ya zama ba ta son wani ya zo kusa da shi.
Eh, haka ne.
Wata kuma tana shaye-shaye, wata tana kallon fina-finai irin waɗanda suke irin na Indiya, musamman na fassarar nan da ake yi, kaga ana nuna kashe-kashe a ciki.
Suna ta faruwa. Wallahi duk wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo
Ga fina-finan America duk action film ne, duk na kashe-kashe ne, na China duk na kashe-kashe ne, na Indian duk na kashe-kashe ne, ga namu na Nigerian film shi ma duk makice-makice da kashe-kashe, ga namu da ake da sunan drama Hausa shi ma duk ya juye ya koma ana nuna kashe-kashe da caka wuka da bindiga da waye a ciki.
Wannan gaskiya ne. Ai wannan fina-finan Indiya din su ne suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da irin waɗannan abubuwan a wannan ƙasar.
To ka gani.
Arewacin Najeriya.
To kaga abin dole sai an ɗau mataki. Kuma kana ga shaye-shaye ma baya ciki don a dinga gwada ƙwaƙwalwa in zaka auri mace yanzu ku je asibiti a gwada a ga mahaukaciya zaka aura ko mai hankali, ita ma mahaukaci za ta aura ko mai hankali.
Wallahi gaskiya ne, duk da shaye-shayen ma ba iya mazan ba ne, har matan.
To ka gani, tunda akwai 'yan daba mata, akwai amare 'yan daba.
Wallahi duk akwai su. Duk
To ka gani, to shine in ka auro 'yan daba ka ga sai da ka sha wuka.
Gaskiya dole.
To Allah ya tsare Malam Mujtaba, mun gode.
Amin, amin.
To Malam Mujtaba ya yarda da mu cewa dalilan da za su iya kawo kisa suna da yawa, ba dole sai kiyayya ba. Wata tana son naka, kana son ta, za a aure na soyayya, amma daga baya wani tunani ya faɗo mata, ko na kishi, ko na shaye-shaye, ko na kalle-kalle, ko na wani abu, ko na wata shawara ƙawaye suna iya ba da shawara cewa kawai kashe shi, ko zuciya tana da fushi, ta yi amfani da zuciya da fushin ta kawo hari ta kashe mutum. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ya Abubakar, kana lafiya?
Lafiya da mara, na shigo na ji yanzu maudu'i ma na tattaunawa.
Eh, na san a Qatar ma akwai kisa-kisai na kisan kai, amma da yake kai baka zuwa kotu ba za ka gane su ba. Larabawa sun fi mutanen mu su kishi ke sa su kisa. Idan mutum ya ƙara aure mace ta gano, to fa zai sha wuƙa. Shi sa suke zuwa su yi amarya ta biyu a ɓoye ba tare da an sani ba. Ko wacce aka samu.
Mutane ɗan Pakistan suna faɗa mun haka haka ne, amma kuma haka mai za ka faɗa kamar yadda addini ya faɗa kawai, mafita shi ne guda ɗaya kawai. Wallahi duk wanda ya kashe a kashe shi.
Kawai shi ne.
Wani abu kawai, saboda ko mene ne za a yi a yi da ƙwaƙwalwa ko mene ne bayan da za a yi abun nan mutane na su daina.
Gaskiya ne.
Idan aka ga mutum ya yi an kashe shi, ya zama to kamar
Kowa zai shiga hankalinsa.
Za a samu raguwa mala.
Gaskiya ne, Malam Abubakar.
Ana yi saboda ɗan wane ne ko ɗan wane ne sai a ba abin.
Gaskiya ne.
A ce a tausayi kila kaza kaza, amma duk wanda ya mala a mai kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da shi ne za a samu wannan kamar shi yanzu ake magana da suke magana kamar ƙasar da Saudi Arabia, ai idan mutum ya ci ake.
Gaskiya ne. Saudi Arabia kam suna ƙoƙari in an kama mutum ya yi kisan kai, dan na ga an kukkulla an faffilla kan mutane da yawa. Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Mana Aisha ce daga Kano.
Aisha, kina lafiya?
Lafiya kalau, malam.
To Aisha, kin ji amarya ta kashe ango.
Wallahi malam naji.
To ya me zaki ce? Me ya jawo?
Wallahi malam sai dai mace to Allah ya raba mu da wannan mummunan kaddara.
Ke a zatanki me ya faru?
Wallahi malam, wannan dai da ake ta dai faɗa wanda ya faru na kwanan nan. Ita gaskiya a binciken da aka yi an ce aure ne aka yi ba na soyayya ba.
Ta an yi na soyayya ma, wanda aka yi na soyayya nan ba gashi ci ma ta kashe shi ba.
An yi kisa. Haka ne wannan kuma gaskiya ni babban abin da na fi tunani a kai shaye-shaye da ya yawa. Malam, shaye-shaye fa yayi yawa ƙwarai da gaske a wannan lokacin. Wanda baka tunanin ma yana yi sai kaga yana yi.
To me ke kawo shaye-shayen shi kuma? Tunda shi shaye-shaye yana kawo kisa. Ya kamata a yi tunanin shi kuma shaye-shayen me yake kawo shi don a yi maganin abin da ke kawo shaye-shayen, a yi maganin kisan gaba ɗaya.
Shi shaye-shayen babban abin da yake kawo shi, wani ya ga wani yana yi shi ma yake zai yi.
Mutum yana cikin damuwa ta rashi ko ta damuwa.
Wani ya ce kana cikin damuwa, babban shawarar da zai baka ya ce ka dinga bugewa.
Eh, tunda za a dan cire damuwa.
Yawwa, to wani gaya wani, wani gaya wani da kaka yi yawa.
To Allah ya sauke. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, Maryam Shehu ta daga Gombe, ina yini?
Maryam, kina lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Maryam, kina ji yau abin da muka ɗauko topic ɗin akan kashe-kashe da ya yawa.
Lallai.
Amarya ta yanka ango. Wani ya ɗauko kuma abokansa su zo su riƙe masa amarya, ita ma an kashe ta sakamakon haka. Wasu wa yarinya ciki wajen zubarwa, ita ma ta sun kashe ta. Wani kuma ya kashe babansa, wani ya kashe matar ƙaninsa, wani an kashe wani ɗan siyasa. To ya za mu kawo ƙarshen wannan al'amari? Ga kuma daba da take damun mu na yaranmu da suke shaye-shaye, suke tara hanya suna ƙwace wayoyi. Ga kuma na daji waɗanda suke a cikin daji, su kuma suna tara mutane suna karɓar kuɗin fansa a hannunsu. Ga Boko Haram, ga 'yan tatsine sun dawo, su ma suna nan suna tara ƙarfi. To ya za a yi kenan?
To malam, sai an haɗa hannu da hannu kenan.
Eh, an haɗa da addu'a da kuma ɗaukan matakin doka.
Gaskiya ka Allah ya mana
To Allah ya kawo mana ƙarshen lamarin. To Maryam daga Gwandu, Kebbi State, dawa muke magana?
Assalamu alaikum malam, barka da baka.
Lafiya lau, kuna lafiya? Dawa muke magana?
Na magana da Balarabe Adamu ba daga nan jihar Edo State.
Balarabe Adamu.
Eh, na kallon ku kai daga nan Edo State.
Daga ina? Edo State?
Daga Edo State. Eh.
Ok, to kana ji muna magana akan kashe-kashe da ya yawa.
Eh.
Ga amarya ta yanka ango, ga shi wasu sun kashe amarya wani, ga wata amarya ta kashe ango, ga wasu sun kashe amarya, ga wani ya kashe mahaifinsa, ga dai abun gashi nan dai. Wasu na dangana shi ga shaye-shaye, wasu na dangana shi ga kallon fina-finai masu nuna kisa, wasu na dangana shi ga damuwa da talauci da rashin aiki da rashin sana'a, wasu na dangana shi ga abokan banza wanda su ba dai 'ya'yan banzan ne. To ya za a yi maganin abin a fahimtar ka, kai da kake Edo State? Ana samun irin wannan Edo State?
Ana samun irin wannan Edo State dan ba da nan duk irin abin da ya faru kenan, kamar wani yaro ya zo irin kallon wrestling ɗin nan da yake yi, wallahi malam abin da ya zo da kaddara kawai ya samu sako shi irin shakan nan da ake irin yan wrestling yadda suke yi. Wallahi exactly abin da ya yaran nan kenan.
Ya masa irin shakar nan ta yar wrestling.
Wallahi idan da a ce Allah bai kawo wani yaro, wallahi da Nan kwani fa Allah ba sai
To kaga dama ana cewa mutum abin da mutum ya gani ana yi a kokawa ko a wrestling, kada ya zo ya gwada.
Saboda Yara suke yi na fina-finai yana ba da gudunmawa sosai wajen ɓata.
Ko a makaranta ko a gida. Kaga America an samu wani yaro da aka hira da shi cewa me burin ka, yace burinsa a cika masa bindiga da harshashi ya je taron jama'a ya buɗe musu wuta. Saboda ya game ɗin da yake gani game ne na harbe-harbe. Ko yanzu haka game ɗin da ya fi kowanne tasiri a duniya shine game ɗin harbe-harbe.
Ko yanzu haka ne ka ga mu nan Edo State haka muke fama da yara, irin jama-jaman nan da ake yi a waya da kuma ludo da zaka je sai ka tarar yaro yana yaron shago, malam, wallahi sai ya bar shago ya zagaya baya sai ya samu abokai da arna da su Hausa, yaran Hausa mu sai dai ka gan su suna wannan tatar da wannan ludo. Yanzu kwanaki nan da mu nan ina Ekoma a Edo State, ina nan Ekoma, garin Ekoma. To haka muke fama da wannan matsalolin, yara biyu yanzu haka magana da nake ma aka dawo da sunan gida. Saboda irin wannan masu yaran shago ne a sai dai su yi kuɗi su je su zuba a tata 1,500 yanzu haka. Duk ludo guda ɗaya.
To amma dai ya kamata ku yi taro fa ku sa wa 'ya'yanku ido, kana ji?
Ma yaran.
Ya kamata ku yi taro ku sa wa 'ya'yanku ido, waɗanda suka tafi kudu ko suka shiga cikin wata al'ada ko wasu a ƙabilu, ya kamata sa 'ya'yansu ido fa, kada mutum ya je neman kuɗi ku zo kuɗi.
Kama suna, ka san wani lokacin wani ne yake bata wani.
Gaskiya ne.
Yanda yaro zai je makaranta ya dawo. To a nan yaran mu na Hausa su ƙoƙarin sa su makaranta, wasu kuma ba a san su. Saboda wani in an zo da shi nan ɗin kawai buri yayi ya nemi kuɗin. Babu karatun boko, babu na addini.
Na gane.
To shine damuwan da zaka ga yanda aka kai ga a ce yau wannan yaron da yake zuwa makaranta da wancan ai ƙoƙarin raba su. To zaka ga shi sai ya bar abin da yake daga nan kasuwa ya tafi can wani gurin ya je ya haɗu da wannan yaron da shi ya je makaranta ya dawo. Wanda yaro zaka ga al'adar shi da ɗabi'unsa sun canza. To kuma matsalar da aka ƙara samu a ga ɗabi'un arna da ake sa kuɗayya tsakanin su. To shine damuwan, sai ka ga yaro ya zo da wasu ɗabi'o'i wanda suke ko kamar irin askin banza, ko ka ga yaro ya bar sa dogayen kaya dawo sa tirikwata, ko ka ga yaro da ɗan kunne.
Subhanallah.
To kaga duk irin wannan abubuwan, malam, abubuwan kawai sai dai addu'a, sai dai a ƙara jajircewa akan dukkan wannan abubuwan. Wallahi malam, yara biyu da na sani dole irin wannan abin yasa suna karatu ne yanzu haka an ɗauki su a mai da su makaranta a launan Katsina. Dole uban ya haƙura ya ce bari ya mai da su can kawai su karatu.
Eh, saboda ai kaka zo kai bi babu.
To yanzu dole kwamitin kasuwa abin da ya dole zuwa ya ego malamai daga nan, wasu daga Sokoto, wasu daga Kano, aka zo aka samu guri aka buɗe makarantar Islamiyya ta karatun allo. Yaro in ya je makarantar boko ya dawo.
Yauwa, ya zo kuma ya yi makarantar Muhammadiya yayi.
Yawwa, to sai dai in kaga ya kama mutum harkar shago haka, sai dai in dare ya haka in suka rufe shago ya sa sai ya tashi a gaban.
To muna godiya sosai.
Za ka ga yau.
Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Sani Yusuf Darma.
To Muhammad, kana lafiya?
Alhamdulillah, ya akramakallah, ya fama, ya aiki?
Alhamdulillah. Yau ka ji topic ɗin da muka buɗe ko?
Wallahi na ji malam, muna roƙon Allah ya tsare mu.
Amin amin. To kai me shawararka? Ka ji ana ta bada shawarwari.
Haula.
Ana ta
To, shawara ta ni abin da zan faɗa ita ce, wato ba yadda za a yi a rabu da wannan kashe-kashe, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa mana idan zamani ya zo ƙarshe ba za ku iya raba kanku da irin wannan miyagun abubuwa ba. Amma kuma a lokaci guda ya ba mu magani. Lallai duk mutumin da zai daure ya rinka zama tare da 'ya'yansa. In an yi sallar asuba, bayan an yi sallah a daure a zauna, idan za a iya a karanta Alkur'ani gwargwado har gari ya waye, har rana ta fito. Da rana mutum ya rinka zama, ko da shi bai dawo ba to uwarsu ta rinka zama da su. Kuma a lakana musu su samu su rinka yin azkar in sun yi azhar da la'asar. Haka nan kafin a kwanta bacci nan ma.
Kana dai ba da shawara cewa iyaye su dawo da hankalinsu kan 'ya'yansu, su dinga kula da tarbiyyarsu, su dinga jan su a jiki. Wannan zai cire musu damuwa, ba za su yi abokan banza ba, za su je su dinga shaye-shaye ba, kuma ba za su je su dinga haɗuwa da abokan da suka lalace su lalata musu tarbiyya ba. Kana ga haka insha Allah zai rage kawo ƙeƙashewar zuciya da harkar shaye-shaye.
Dora su akan sana'a bayan ilimin addini.
Yawa, koya musu sana'a kuma su dinga suna da sana'a. Duk wanda yake da sana'a ya shagala da sana'a, yana neman abin kansa, ba ma zai so a yi rigima ba tunda yana da aikin yi.
Insha Allah.
To mun gode. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, da wa muke magana?
Kuna magana da Hassan Aliyu daga Imo.
Hassan Aliyu.
Na?
Kana lafiya?
Lafiya na, alhamdulillah.
To kai a Imo State, yanzu muna magana akan yadda kashe-kashe yawa arewacin Najeriya, amarya ta kashe ango, ango ya kashe amarya, abokai sun kashe amarya, wancan ya kashe babansa. Ana samun irin wannan a Imo State?
Ana gafarta malam, ana samun irin wannan a Imo. Don ko shekara 2 da ta wuce an samu irin wannan case ɗin wanda abin da ya jawo shi auren dole. Kuma a yanzu haka magana da nake ma, ni da nake magana da kai, ni dan Jigawa ne, amma ina zama a Imo State. Wanda na zauna akalla sama da shekara 20 a nan Imo. Da haka akwai abokina wanda ya auri wata mata wanda ba ta son shi. Shi ya san ba ta son shi. Da ya dage lalle sai an yi auren nan. Ya nuna ɓacin ransa aka yi auren nan, wanda shi ba kisa aka yi ba, amma ɓacin ran da yake biyo baya. Wallahi malam, abun ba daɗi, saboda har ya kai ya kawo za ta nemi wasu mazaje a waje. Shi ya sani amma kuma ya bata. To ina ganin kamar abubuwan da suke jawo walakanta miji har ya kai ga kisa ko wani abu, gaskiya akwai wato yin kuɗi ba tare da bin ka'idodinsa ba.
Haka ne. Wato kana ga dai auren dole yana ciki.
Suke so.
A dinga ba da ya to ai wata ran yarinya sai ta kawo maka wanda take son, kuma ka ga ba shi da tarbiya, ta kawo maka mai dan kunne da tsefaffen kai da gajeren wando tirikwata, ta ce kuma shi take so.
Haka ne malam, akan samu wannan, to amma
Kai kuma ka kawo mata alaramma, ka kawo mata alaramma mai sana'a, mai aikin yi, ta ce ba ta so. Ta kawo maka dan daba, ta ce shi take so. To ya za ka yi a irin wannan lokacin?
Eh, a wannan lokacin zan yi ƙoƙarin zama da ita, ba shawarwari, ina jawo hankalinta da sauransu. In dai san yadda zan yi a matsayi na.
In ta kafe sai dan daba, in ta kafe ita wannan mai askin take so, ya za ka yi?
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na da ba su shawarwari da roƙon Allah har Allah ya shawo min kanta.
To kaga wasu ba sa irin wannan dagewar da kai za ka yi, Malam Hassan Ali. Wani sai ya ga ba sai ya tsaya ya taɓata lokaci ya ta jan hankalin yarinya ba, kawai sai a ce ya bata abin da take so. In kuma an bata abin da take so, mara sana'a ya je ita ya mata duka din, ita ya kashe ta, ko kuma ya je ya ji mata rauni ya koro maka ita, ko kuma su haihu ya baka da wahalar 'ya'ya shi ya gudu. To Malam Ali, mun gode. Aliyu Hassan Ali Imo. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina magana da Aliyu Musa.
Aliyu wa?
Ali Musa.
Ali Musa daga ina?
Daga Kano.
To Malam Aliyu, ka sa abin da muke tattauna yau?
Yes, na sai ba shakka.
Kashe-kashe da yayi yawa. Mun ɗauko tarihin kashe-kashe tun daga rigingimun Tatsine zuwa rigingimu na Boko Haram da rigingimu na 'yan kidnapping da 'yan fashi da makami, har zuwa rigingimun 'yan daba, har ya zuwa kuma rigingimu yanzu na cikin gida, domestic violence da ke faruwa. Uba ya kashe ɗa, ya kashe uba, miji ya kashe mata, mata ta kashe miji, mutane sun kashe makota da sauran irin waɗannan.
Ba shakka.
A tunaninka wace hanya za a bi? Wasu ce abin da ke kawo kashe-kashe na ɓangaren mata shine an musu auren dole. To kuma an yi na soyayya ma an yi kisan kai, kuma an yi na dolen ko ba a yi kisan kan ba. Wasu na ga shaye-shaye ne, wasu na ga kallon fina-finai ne da ake yi irin na Indiya da suke nuna kisan kai, da irin na drama, da irin na Nigerian film, da irin na America, da na India, da na China, da sauran dai fina-finai masu nuna cin naman mutane, irin su Dracula, irin su zombie, irin su wato vampire, da sauran irin waɗannan fina-finai da ake nuna rashin imani a ciki.
Eh, ba shakka.
Wasu kuma suna dangana abin ga shaye-shaye, tunda kaga 'yan daba ai gashi suna ta kashe mutane, kuma duk an dangana shi ga shaye-shaye.
Eh, gaskiya ne a nawa tunanin ma da abubuwan da mutane suka faɗa abin da yake jawo haka.
Duk zai iya zama dalili.
Amma ni wani shawara nake baya kuma ni a nawa wani mahangar da na hango shine ita irin wannan al'amarin da suke faruwa suke da karuwa da aka samu cewa abu ne wanda ya zamanto ya zo da zamani, abu ne wanda kuma yake buƙatan wanda ake kira masu yadan ce ba kamar social orientation.
Ina gane.
Ba abu ne wanda za a ce wai yau za a yi maganin shi yau kamar a kana da lafiya ka sha magani ka warke ba.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne wanda ake kira kamar ciwo ne na al'umma na zamani.
Na gane.
Na dole ne an sa wani matakai wanda za a ci ribar nan da shekara 20 ko 30 ko 50.
To wa zai sa wannan matakan, malamai ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko iyaye ko gwamnati?
Ai malami, baki ɗaya community ne, al'umma ne ya kamata a
Haɗuwa za a yi duk masu rawa da tsaki.
Makarantu, malam, da makarantu da iyaye da malamai, duk saboda dole ne an tayar da kwakwalwan yara masu tasowa wanda za su samu tarbiyya, samu hankali, su san kiman mutane da kiman addininsu da kuma waye da mutuncin ɗan adam.
Da darajar rayuka da dukiya da mutunci.
Da darajar ɗan adam. So that by time wani abu ya shigo kamar irin na wannan fina-finan ko kuma abokanan banza ko wani abu, by time aka ɗora al'umma ko yara da suka taso da wayannan irin tarbiyya da addini da sanin ya kamata, tarbiyyar iyaye, za ka samu an musu wani kirke ne wanda ba su zabura ba, wani abu ya kautar da su.
Mun gode da wannan shawara, Malam Aliyu Musa Kano, muna godiya sosai. A lokaci yayi, haka za mu tsaya, mun ƙara minti 15 ma saboda mun ɗan makara. Jama'a dai kun ji ra'ayukan jama'a akan harkar. Mun samu bayani daga Abubakar Aleda daga Kebbi State, da Hussaini Abubakar, da Mujtaba Abdulrahman daga Kano, da Abubakar daga Qatar, da Aisha daga Kano, da Maryam Shehu daga Gwandu, Kebbi State, da Balarabe daga Edo State, da Muhammad Sani Yusuf daga Darma, sai Hassan Aliyu daga Imo, sai Aliyu Musa daga Kano. Duka waɗannan sun bayyana ra'ayinsu, sun ba da shawarwari akan yadda za a shawo kan harkar kashe-kashe da ta yawa da kuma ta'addanci da zubar da jini, da kuma waɗanda suka ba da shawara, musamman na ƙarshen Aliyu Musa Kano, akwai social orientation da ya ba da shawara cewa ya kamata a samo kwamiti da ya haɗa da malamai da 'yan kasuwa da 'yan jarida da 'yan siyasa da iyaye da malaman makaranta, a zauna a fitar da wani tsari wanda za a dinga tafiya a kai, wanda zai tare na baya, kuma a yi shi long term plan wanda zai ɗau lokaci ana tarbiyyantar da mutane don a raba su da waɗannan munanan halaye. Muna fata Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci, Allah kuma ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah kuma ya tsare faruwar haka da ci gaban faruwar haka a cikin al'ummarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.